First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah a bidiyon yanzu zan yi bidiyo akan yadda ake amfani da wannan platform din na Crypto Bubbles. So da farko, idan ka bude cikin wannan browser naka, zaka search wannan Crypto Bubbles din. So za mu yi amfani da website platform din nasu, ba application din nasu. So masu amfani da smartphone za su iya shiga Play Store su yi downloading wannan site din. So wannan shine Crypto Bubble, and ana amfani da shi wajen, most of the time ana amfani da shi wajen gano potential tokens, potential crypto tokens a kasuwa. Idan ka shiga, ya bude maka za ka kalla saman nan interface din. Bari fara bayani akan interface din nasu. Nan akwai one day, akwai one hour, akwai wannan time frame ne zanto. Based on your choosing time frame, zaka ga asset da suke performing na asset based on wannan time frame din da ka saka. So zaka yi zaɓen one day time frame, zaka yi amfani da one week time frame. Misali, if you are a scalper ko if you are a trader, based on time frame da kake amfani da shi wajen yin technical, tunda ba za mu je kawai mu ɗauko token from nowhere kawai mu zo mu fara analysis ɗin shi ba. No, we need to find the potential tokens wanda akwai narrative akan su kuma wanda suke raising. So based on nan tashin da suke, zamu iya ɗaukowa mu analysis akan su, mun sami entry based on technical analysis namu kuma indicator din mu, zamu iya yin wannan analysis din mu shiga kasuwa a wannan lokacin. So a sama nan, kamar yadda nace, akwai bangaren nan time frame ne. So a gefen time frame din akwai, za ga daily, day rank da kuma day. So wannan time frame da muke choosing one day time frame ne. Sannan a ƙasa za ka yi choosing performance na wannan token din based on rank ne. Misali, yadda aka yi ranking din su based on the market cap. Misali, wannan yana wannan yadda aka yi ranking din su, shi wanda Crypto Bubble, based on yadda Crypto Bubble suke ranking wannan asset din. So za ka yi choosing wannan asset based on wannan ko kuma based on their performance. Wannan token ya tashi by 100%, to yafi wanda ya tashi by 70%. Haka yafi wanda 70%, yafi wanda ya tashi by 50%. So based on their performance za ka yi rating din su. Sannan kuma za ka yi rating din su based on their market cap. So in ka kunna based on market cap, za ka ga Bitcoin is the highest token and total market capitalization is decreasing by 2% in the last 24 hours. That's since we are dealing with one day time frame. So definitely we are seeing cewa in the last 24 hours BTC has dropped by 2%. So ga Ethereum, ga Solana, ga USDT, ga XRP, Doge, duka wannan assets din based on market capitalization za su bayyana maka. So in ka tashi, zaka iya ƙara choosing, zaka iya daukowa based on 24 hours trading volume, wanne ne yafi trading volume din shi increase in the last 24 hours. So kaga USDT is the shine asset da yafi kowanne performing in the last 24 hours, followed by Bitcoin, followed by Ethereum, followed by VDUSD, followed by XRP, USDC, Shiba da sauransu. So kamar yadda na ce, 24 hours trading volume ya haɗar da total 24 hours buying and selling now in the last 24 hours. So people are getting it wrong. Idan mutum kawai ya ga 24 hours volume yana increasing, sai kawai na je yana analysis akan coin, to sai ga in the last 24 hours wannan coin din ya increasing by almost 2 days ko almost 8% ko kuma 10%. To ga kamar wannan OM din nan, in the last 24 hours ya increasing by 84%. So haka ga wayannan, ga su Bonk, ga su this increase in the last one month. So sorry, I changed the time frame to one month. So wannan ba yana determining cewa wannan price din zai increasing ba ko kuma price na wannan asset zai increasing. No buying, if the selling pressure ya yi dominating, ya take, ya danne wannan buying pressure ne, definitely the market cap still will increase. Haka na inda buying pressure ne. So baka determining price yana raising based on wannan performance din shi in the last 24 hours. So a nan gurin zamu ga, zamu kalle su in the based on wannan 24 hours trading volume. Sannan zamu kallon a ƙasa content, zamu paste, zamu kallon su based on performance, ranking, market cap, duka yayi comprising wannan da size da content. Sannan a nan gurin zamu kallon prices na duka wannan assets din, zamu kallon su by rank duka, name, dominance. So mun danna dominance, zamu ga Bitcoin is the highest wanda ya dominating gaba daya asset with the largest percentage. So in yana network, so idan mun kalla, zamu ga project da suka raising by wannan price din. Kaga akwai WIP, ya tashi by 8%, ga Rune, ga FTM ya dropping by 8%, ga Sand. Duka wannan project din, wannan performance nasu da last one day zamu kalla. Domin gana za mu canza time frame din ya koma one hour. So zamu ga performance din assets din nan the last one hour. Zamu kalla ga ENA, ga sauransu da sauransu. So zamu iya canzawa nan gurin ya dinga nuna mana wa'annan assets din kamar yadda na bayyana, based on misali neutral asset, color din su ya zama neutral, ba wai ya zama mai haske ko mai safa safa. So wannan shine ta wannan bangaren na abin gannan. So zamu mai da shi based on market capitalization size din. So Bitcoin is highest. So daga nan bangaren kuma zamu kalla wani project ne a nan gefen kuma. Daga nan saman nan zamu kalla, zamu iya canza su, zamu iya canza wannan asset din su. Ya dauko mana ne from 100 to from 1 to 100 assets. So zamu iya choosing mu ce from 101 to 200 based on market capitalization. So crypto project ana rating din su ne based on market capitalization. So yanzu idan muka choosing wannan, zai dauko mana project from 101 To 200. So duka wanda suka shiga wannan category din zai ɗauko mana su, ya mana adadin su. Za ku ga ba Bitcoin a nan gurin, duka sauran project din ga sunan, irin su Astra, ga ATH, duka wannan project din. So za ka kalli performance na wannan project din in the last one day. That's some of them are mid cap, some are small cap, some are large cap, low cap, mid cap and large caps. So anan za ka kalla ka ga when da large mid caps. So za ka yi ɗauko token ka ga performance su. Misali, let's say za mu kalli performance su in the last one day, wannan category din na 100 to. So kaga GAL shine ya raising by almost 50 50 55%. So ga Ripple in the last one day. So ga Ripple, ga wani, ga wani, ga sunan duka. So za mu iya ɗaukan project ɗaya daga ciki, misali kamar wannan RPL ɗin nan, za mu iya ɗauka shi mu je coin market, CoinGecko ɗin mu, based on performance din nashi, mu je ODYM ɗin nan, sai mu tafi mu buɗe wannan platform ɗin, mu buɗe wannan trading view ɗin namu, mu kalla me sanadiyar da wannan raising din. If there is opportunity a kasuwan, sai mu shiga mu nemi entry a cikin wannan asset ɗin. So haka yana giving din mu opportunity idan muka ga price ya increasing by so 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 amount in the last one day. So za mu iya mu duba in the last 1 4 hour, za mu ga maybe in ya increasing by 50% in the last one day. Za mu iya kuma one hour kuma mu ga wannan asset din bai wani increasing sosai ba in the last one hour. So za mu iya ɗaukar wannan asset din mu yi analysis akan shi, sannan mu nemi entry based on wannan price action ko kuma indicator, based on strategy, trading strategy da muke amfani da shi wajen shiga kasuwa. So anan is very easy ka identify token masu potential, saboda ba ka je ka ɗauko token from nowhere kamar yadda nace da farko ka fara analysis akan shi ba. So you need to find potential tokens in order to analyze, sannan kuma ka samu good edge a wannan trading system naka. So idan ka buɗe cikin wannan platform din naka na trading view, zaka saka wannan suna asset din. Misali, let's use GAL din da yayi tashi sosai. So let's add it, mu ga kalle shi in one day time frame. Mun canza time frame idan mun kalle shi a can in daily time frame. So za mu iya kalla mu ga in mun buɗe trading view din, mu fara cire structures mu, level din mu, level of potential levels mu. So misali, this is a level, misali lower low, misali lower high, lower low. So mun fara identifying wannan structure din. It's very important in ka buɗe wannan chart ɗin ka fara identifying major levels wanda suka canza kasuwa. So we see this is a level and this is also a level and this is a level, 1, 2, 3, 4. So wannan level ne is good level da kasuwan za ta respect, even though ta zo ta retesting wannan. This is also a level. So we comparing wannan level din da yadda ya juya kasuwan bai kai wannan ba. So za mu iya cewa this is also a level, mu fitar da shi shi ma wannan particular time frame din namu. So this is a level, this is also a level. So yanzu da price ya yi breaking above wannan resistance din, wannan kenan ya yi breaking wannan resistance din, possibly we expect the market to retest back to wannan level din. So what do you wait for? Well, I may drop into lower time frame, mu jira wannan price din yayi retesting back to wannan previous level tunda mun samu how many touches? Almost 5 to 6 touches a wannan one day time frame din. So mun drop into lower time frame, za mu iya expecting a retesting back to wannan level din. So definitely the level will hold wannan pair a wannan particular level din and will kick it back to continue wannan tunda currently kasuwan ta yi breaking wannan structure din. So tunda mai identify level din, now we drop to lower time frame. So as you can see, gashi nan pair ya fara making correction. So definitely za mu expecting kasuwan ta dawo this level, wannan previous level din, before then sai mu positioning kanmu a nan gurin. So we then expect 5 to 6 candles. Za mu jiran trading har gobe, mu ci gaba da zuba mata ido until ta dawo wannan previous level din, tunda shi ta breaking, tana breaking din shi kuma is a major level a wannan higher time frame din namu. So definitely muna expecting ta dawo nan gurin. Kuma za mu iya duba fundamental news behind wannan pair, me yake faruwa, me yasa yayi wannan increase din, yayi wannan tashin a in the last 24 hours. Za mu shiga Twitter misali, mun duba Twitter misali, za mu iya dubawa. Sorry, let's enter so bari mu buɗe Twitter na misali. So idan ka yi amfani da Twitter misali, nan wajen search nan, in ka shiga wajen search nan ka danna, zaka iya saka sunan wannan pair. Ga different people sun yi magana akan wannan. Misali, ka sa dollar sign, sai ka rubuta sunan shi GAL, sai ka search. Zaka ga different analyst, mutane da suke zane akai, suke magana akan shi tun kafin ya tashi. Definitely ina da news akan wannan GAL din. Recently suka yi announcing za su yi wannan GAL X ne, token ne, native token ne na ecosystem din GAL X. So sun yi announcing cewa za su haɗe token ɗinsu da na ina jin Galaxy ne, ina jin Galaxy company ne, za su haɗa shi su mai da shi one token. Za su mai da ecosystem token ɗin nasu ya zama G, I think so. Yeah, that's the news ma. So wannan news din definitely ya affecting wannan price har yasa ya wannan increase din in the last, na ga news din since then. So I think zaka ga wanda suke rubutu da yawa akan shi, ga wannan ya ce kaza, ga wannan ya ce kaza, ga wannan ma. Yes, so see, you see this, gashi nan, Binance will support the GALX token swap.
Redenomination and rebranding to Graffiti. So kaga za su canza token ɗinsu ne zuwa G. A token akwai shi a Binance, akwai shi a OKX, duka abinda ma suka ce kenan. Na karanta abin since last week, last week ne. So sun ce za su canza token ɗinsu from GAL ɗin nan zuwa G. To duk wanda yake da shi a exchange, exchange za ta initiating wannan swap ɗin. Duk wanda yake da shi a wallet kuma za su provide link ga duk wanda yake buƙata sai ya je yayi canza wannan abin nashi. So very simple, kai analysis, kana da fundamental analysis na akan fundamental news akan wannan token ɗin, ga kuma technical analysis. So shikenan, me ya rage? Kai ka shiga kasuwan ka jira wannan price yanzu in your favor, sannan kai nan din shi. Haka na zaka iya ɗaukar wannan PRL ɗin nan, ILV, dukansu. So zaka yi ƙara choosing, misali zaka yi zaɓa tokens from 501 to 600 ko kuma from 401 to 600, su ne almost low caps. So duka wayannan sa category na low cap ne, ga whale, ga no you, ga back, ga back, ga kaza. So zaka yi ganin price ya ɗan increasing kaɗan, kamar irin wannan Alex ɗin. Alex ne ya ɗan increasing, maybe in the last one week Alex is giving profit. So ka gani, definitely kaga Alex ɗin nan, is it the Alex muka ɗauko? So kaga Alex in the last one week, Alex ya yi increasing in the last one week, ya yi increasing by almost 8.5%. So in the last one day kuma ya yi dropping by 5.1. So zaka yi zuwa Alex ga maybe ya yi breaking one level ne, ya dawo yana retesting, ya yi breaking one level ne in wannan higher time frame ɗin, yanzu kuma ya dawo lower time frame, yana maybe ya dawo yana retesting. So zaka yi ɗauko wannan Alex ɗin da see the bari duba sunan shi ya Alex. So let's enter our trading view. Zaka buɗe trading view ɗinka, ka buɗe trading view ɗinka, ka rubuta sunan shi, kai analysis akan shi, Alex. Bari mu ɗauki na Maxi. So kamar yadda muke gani, ga Alex ha. So za mu mai da shi, za mu mai da time frame ɗin one day time frame, mu kalle shi in one day time frame. So ka gani, in the last couple of days Alex ya increasing sosai sosai. So zaka iya shiga ka duba wannan Alex ɗin, me dalilin increasing ɗin shi. Misali ka fitar da levels, gashi nan, this is the lowest level before wannan level ɗin ya form. So zaka fitar da wannan level of structure ɗin, ka jira ya breakout, ya dawo ya retest, ko kuma kai wani abu. So in indicator kake amfani da shi, zaka iya kunna one of your indicators. Misali, let's say we amfani da moving average, 200 moving average. Zamu kalla the pair har yanzu yana under wannan 200 moving average ne. Misali ni kashe wannan indicator, sai in kunna. So gashi nan asset har yanzu yana under wannan 200 moving average, which is yana har yanzu yana under, yana in a short time bearish trend. So until yayi breaking kaga, but now it is very close, yana very close to wannan moving average naka, wannan 200 moving average naka. So zaka yi jira until price ya zo ya breaking above wannan. In ka comparing distance da yake tsakanin su lokacin da price yake wannan level din da kuma yanzu, zaka ga price yana matsowa, shi ma moving average yana matsowa. So possibly za mu expecting price ya breaking above wannan 200 period moving average. So in ya breaking, definitely we got entry, we wait for it test back to wannan. Misali in ya iske wannan, in sun haɗu a nan gurin, misali in sun haɗu a daidai nan gurin, ya zo nan kuma lokacin price ma ya zo nan, so this is a level. Ko kuma sun haɗu a nan, ko sun haɗu misali a nan gurin, so this is a level wanda zamu iya zuwa mu fitar nan level of support, level of resistance, mu ja baya mu ƙara neman wasu levels din. So definitely in yayi breaking, we expect the market to retest back to wannan 50 period moving average na, kamar yadda ya fara a nan gurin. After yayi breaking din shi, the market is going in a long term bearish bullish trend. Nan gurin wannan moving average ya acting a matsayin support, ya tare price din. So daga nan kuma yayi breaking din shi, da breaking din shi kuma ya koma ya retesting din shi, at the same time ya retesting wannan previous support. So possibly we expect the market to break above wannan 200 period moving average before then ya dawo ya retesting din shi, ko kuma ya retesting the same level na wajen. So it's very easy ka yi amfani da wannan tool din. So gashi nan duka zaka yi caccanzawa, sannan kuma zaka iya zaɓen market based on wayannan markets da muke da su. Misali zaka kana trading ne a OKX ko a Bybit ko a Coinbase ko Binance ko Maxi, so zaka yi choosing asset da suke under wannan exchange. So duka wayannan asset yanzu za a kawo maka da ya under wannan kasuwan na Binance da muke choosing. So duk wani asset da su maka providing performance ɗin shi, ko kuma based on market cap ɗin shi, za su ɗauko maka iya na Binance ne based on mai choosing abin da naka. So shine zaka iya ɗauko coin, misali in fundamental analysis ne kai, zaka ɗauko coin, misali kai locating ɗin shi tun daga nan. Misali wannan Injective ne, za mu duba mu ga price performance ɗin shi daga ƙasa. Mun ja, za mu ga in the last one hour, in the last one day, in the last one week, in the last one month, in the last one year. So za mu iya duba mu ce let's analyze wannan asset ɗin. Za mu kunna CoinGecko ɗin mu, mu shiga mu ga price ɗin shi, mu ga coin market cap ɗin shi, mu yi on chain analysis. Misali Injecting is wannan, gashi nan, ga price ɗin shi, ga total supply, ga circulating supply, ga white paper, ga komai da komai, duka yana nan gurin. Very simple. Zaka ga in ka gama ma, in dai ka gama abu mai sauƙi, zaka iya buɗe wannan AI ɗin da muke amfani da shi, wannan Gemini ɗin nan. So in ka buɗe ta, misali zaka yi searching wannan platform ɗin na Gemini AI ko. Idan ka buɗe shi, zaka iya kai searching wannan asset ɗin, ka ce kana neman white paper, kana dan neman information akan shi. So misali zaka iya locating wannan white paper ta cikin wannan AI ɗin, su nemo maka white paper su. Kuma kana ma zaka iya ɗauko white paper daga cikin website ɗin su. In kuma duka ne baka so, ko zaka ce kai kana buƙatar white paper na wannan Injective token ɗin ING. So in ka shiga AI ɗinka, AI naka zai ma wannan aiki. So idan mun kalla yanzu, zamu iya sakawa misali Injective, sunan project Injective white paper. Misali zai ɗauko mana shi, bai gane ba kuma mu ƙara canza. So Injective is layer 1 project. So kaga layer 1 ne, sauransu sauransu. Za mu iya mu duba, zai bamu wannan website ɗin na shi wannan Injective white paper nan. So kaga duka ya mana bayanin wannan white paper, ga ta nan. To gashi nan, Injective is a layer 1 specifically designed to power complex finance, kaza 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 kaza. So it's a layer 1 project. Anan mun gane key features: layer 1 blockchain. Injective yana operating stand alone blockchain providing high speed and scalability to finance, kaza kaza, decentralized order block, derivatives, complex scalability, duka wannan gashi. So a white paper su misali da si gashi, what do you expect in the white paper? So problem statement gashi, duka wannan. So za su provide mana token economics, roadmap din su, duka wa'annan abubuwan. So za mu yi searching wannan Injective white paper ɗin nan. So Injective white paper link ɗin, saboda su mana provide link din. So ga link ɗin wannan document ɗin, wannan document ɗin nasu, ma'ana white paper nasu. So idan mun copy link ɗin, za mu iya zuwa nan gurin mu pasting, sai mu ce misali based on wannan white paper nasu. So a wannan AI ne za mu yi amfani da shi, misali mai pasting wannan link ɗin, sai mu ce musu what is the roadmap, token economics da kuma use case da utility. So za mu iya gani wannan AI ɗin za ta mana aiki duka, ta ciro mana, ba ruwanmu da shiga wannan website ɗin mu je muna karantawa duka, sai muna neman kaza ɗaya bayan ɗaya. So based on wannan site da muke providing ma AI ɗin nan, za ta shiga ta binciko mana duka wa'annan information da muka saka mata. So gashi nan duka zamu kalla according to the document. Kaga AI ya mana aiki a sauƙaƙe according to the governance, Injective governing menene, global community through crypto native. So gashi nan annually gas saving da menene da menene, wannan tsarin token economics su ne. So gashi nan user include DeFi, NFT marketplace da kaza kaza. The utility of Injective: building Web3 application shine utility. So if you come to this wannan blockchain din, za ka yi building site ɗinka, you paid with wannan Injective token din, squaring transfer asset da sauransu, deploying application, dora application akan wannan network din, friction, interoperability, communication da sauransu. So duka wannan zai mana bayanin su. So in wannan website da muka providing ba a bayyana wa'annan information din a ciki ba, so definitely AI ɗin nan ba ta ɗauko information sannan ba. So haka na zamu ƙara moving to wani abin duka a sauƙaƙe za ka yi wannan analysis din naka. So shine kawai a sauƙaƙe abin da ake kenan kan bidiyon ya yi.